C'est parti. Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da yau, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da za mu gabatar muku da shirin nan na Al'adunmu Arzikinmu. Shirin Al'adunmu Arzikinmu wanda muke gabatar muku na kowace ranar Laraba da ke soma daga bakin ƙarfe 10 da minti 20 na dare. Wato shirin Al'adunmu Arzikinmu shiri ne da kan taɓo muhimman batutuwa iri daban-daban da suka shafi hanyoyi na rayuwar al'umma ta yau da kullum. Haka zalika shiri ne da kan duba hanyoyin bunƙasa al'adunmu na gargajiya a nan ƙasarmu ta Nijar. Kana shirin na gayyato masana da ƙwararru akan fannoni daban-daban na rayuwar al'umma, musamman kan maudu'in da shirin ke kawowa na kowane sati. Maudu'inmu na wannan mako shine mu san tarihinmu. Wato mu san tarihinmu, daga wane dauloli da ɓangarori na yankunan ƙasar Nijar mun ka hito. Hakan shine ya kai mu wato leƙawa ɓangaren daular Lugu da Bagaji. Sanin wane lokaci ne Gubawan na Lugu da Bagaji suka shigo wannan karkara kuma suka girka garuruwan. Waɗannan batutuwa ne da za mu samo amsarsu a cikin wannan shiri namu na Al'adunmu Arzikinmu na wannan mako da za mu gabatar muku tare da ɗaya daga cikin masana, ko mu ce masu bin diddigin tarihi na wannan karkara. Amma kafin nan, malamai da za su kama mu gabatar muku da wannan shiri, ɓangaren régie muna tare da Abdulhayu, nan cikin ɗakin magana ɓangaren plateau muna tare da Jibril Usman. Da su da mu da ku gaba ɗaya za mu taruwa mu gabatar da wannan shiri na Al'adunmu Arzikinmu. Amma ba da ɓata lokaci ba, za mu tsunduma gadan-gadan cikin wannan hili na Al'adunmu Arzikinmu tare da baƙonmu da mun ka gayyato, inda za mu gabatar muku da shi yanzu ba da ɓata lokaci ba. Malami, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Da farko gidan radio da talabijin duniya suna lale marhabin da karɓa mana wannan goron gayyata da ka yi a cikin wannan hili namu na Al'adunmu Arzikinmu. Mun gode gaba ɗaya. Bayan haka, masu kallo da saurare na son su san muna tare da wa.
Tare da Hamza Isiyaku.
Oui.
Da na fito daga karkara Bagaji.
Madalla Hamza Isiyaku, wato ɗaya daga cikin 'yan asalin yankin karkarar Bagaji da Lugu ko?
Bagaji da Lugu.
Madalla. To kuma ka ji maudu'inmu na yau shine sanin ina mene na sanin tarihinmu, mu su wane ne, daga ina mun ka hito. Kuma wannan shi ya kai mu kutsa kai cikin wannan karkara, saboda aka ce Lugu da Bagaji an ambaci daular Gubawa gabaki ɗaya. To wane lokaci ne su Gubawan suka shigo wannan karkara inda suke yau? Kuma wane lokuta suka girka garuruwa da abin har ya yaɗu yanzu ya zamo aka aihi arewa ciki da yanzu haka suke ma inkiya da Tumbin Giwa? Malam Hamza, da farko muna son sanin wato ya na aka yi su waɗannan Gubawa, ko mu ce Baura da Sarauniya, suka shigo wannan karkara inda suke a yau.
To daga farko dai ina mai godiya da wagga dama da kuka ba mu bisa ga wanga shiri na Al'adunmu Arzikinmu.
Arzikin. Gaskiya ne.
Sannan kuma ina ɗauke da saƙo na ranka shi daɗe Baura, don tare da izinin shi na yi wagga tahowa a kan wanga Shiri da muke bisa gare shi.
shiri.
Yana miƙa godiyar shi ga shugaban gidan talabijin duniya da duk ma'aikatan da a ciki. Yana miƙa godiyar shi gare ku duka gaba ɗaya. Ya ce kuma Allah ya albarkaci wanga gidan tele duniya.
Madalla, da sunan babban janar darakta na gidan radio da talabijin duniya da ɗaukacin ma'aikatan duniya, muna godiya, muna godiya, mu ma muna miƙa sahihiyar gaisuwarmu da godiya zuwa ga ranka ka daɗe mai ƙasar Bagaji.
Kamar yadda ka ce, ni mai bibiyar tarihi ne na karkararmu ta Bagaji da Lugu.
Oui.
To a taƙaice abin da muka ji Malam Bahaushe ke cewa kunne ya girmi kaka.
Kaka, haka dai ne.
Masha Allah. To tahiya Baura da Sarauniya ba gajeruwar tahiya ba ce. Tahiya ce mai ɗumbin yawa.
Mai dogon zango.
Mai dogon zango.
Gaskiya ne.
Mai dogon zamani. Saboda tahiya ce wadda in an ce a bibiye ta, to za ta ɗauka mai yawa.
lokaci
Sai dai mu yi ta a taƙaice.
A gurguje dai ne za a ɗan tattakaita,
ɗan yi magana a kai. Sannan a nan zan yi magana kamar da masu mahi yawan masu rubuce-rubuce a kan tarihin na Bagaji ba tare da izini na shi ranka shi daɗe Baura ba.
masu rubuta tarihi Ko sun tai sun yi tambayoyi an ba su tarihin, kamar masu rubuta gaba gaɗi.
Kamar akwai waɗanda ga rubuta gaba gaɗi ko kuma su tai wajen waɗansu su nemi tarihi.
Ba tare sun isa can ba.
Ba tare da sun tafi can wajen Baura sun nemi izini gare shi ba.
Madalla.
To, a ƙarƙashin wannan shi ranka shi daɗe Baura ya yi magana cewa daga wannan lokaci duk wanda zai yi wata magana ta tarihi na Bagaji Ya tai ya nemi izini gare shi, ya ba shi dama, nan kuma ya faɗa shi mai neman tarihi A ba shi tarihi.
ya tai can. a ba shi tarihi. Madalla.
Ba a laɓe ba gehe ana ɗaukar wasu maganganu waɗanda ba su ba, ana amfani da kuma har yanzu wasu abubuwa na Bauran ana ƙirƙira wani tarihi can.
Yanzu mu dawo kan wato ita wannan tafiya ta Baura da Sarauniya da muka ce har suka zo inda suke a yau.
Inda suke a yau. To, ita wannan tahiya tasu tahiya ce mai ɗimbin yawa. Ta samo asalin hito daga a yau da muke a ce tun daga Saudiya, abin da ya kai su Egypt, shi ya gangaro da su, suka zo Agadez, sun biyo Tawa, su, kakin in kawo a nan, su Borno, daular Borno, daular Borno. Tun ba tahiya ta da suka yi ba kaman a ce direct na suka taho.
Tahiya na ake ana yada zango.
Ta suna yada zango, Baura da Sarauniya da Magaji. Ita Sarauniya tana saman nata doki, Magaji ya ja mata doki. Shi kuma Baura shi a ɗauke da kayan tsahin bisa doki. Kuma tahiyar ba da izinin su na ba ne suka yin ta. Waɗannan kayan tsahin su ne ke tahiyar da su. A cikin tahiyar tasu, in suna tahiya suka kai wurin da ya kamata su tsaya, shi wannan kayan nasu shine ke gwada musu nan za Su tsaya nan, kuma lokacin da ya nemi su tashi, kuma shi ke musu alama wadda ga gwada musu lokaci yayi na su ƙara gaba.
inda za su tsayawa.
To, a taƙaice, zuwa su Borno, Daura, Agadez, ya gangaro da su, da Tawa, Birnin Kwali, har suka kai yau inda suke yau.
Aka girku a Lugu.
Inda suka girku a Lugu. Inda suka girku a Lugu. A taƙaice.
To, a Lugun ne ake gani kamar cewa ai daga Lugu ina shi kuma ranka ya daɗe mai ƙasar Bagaji Baura ya gusa da ya bar Sarauniya har ya je wasu gurare daban-daban hakan nan.
To, lokacin suka, shi wannan tsahin ya kasu Lugu, suka tsaya, shi Baura idan sahe ya yi, yana hita, tunda kun san duniya ta farauta ce.
Ƙwarai kuwa.
Yana hita farauta, yana gewayen daji. A cikin haka nan na har ya ga wuri wanda ya kwanta mai da shi zauna nan. To, a wannan lokaci da ya koma sai ce ma ita ya tashi, ya ga wurin zama. To, ita kuma Sarauniya ta ba shi amsa cewa ta ga wannan wurin, sai dai akwai mera.
Me ake nufi?
Sai dai akwai mera.
Akwai mera.
Kenan daga nan na asalin wurin da shi Baura da ya hito da Lugu ya zo wurin da ya zauna shine aka ce ma Mere.
Wuri na farko da
wuri na farko inda ya fara zama. To, da ya zauna nan, sun ɗauki a nan an yi Baura, magana, Baura bakwai. Wasu na cewa 10, amma abin da ya hi rinjaye shine Baura bakwai aka yi nan, nan Mere. Sannan ko daga nan har yanzu wannan tsahin nasu ya gwada musu da ga inda kuma za su tahi wuri na gaba.
Gaskiya.
Shine wuri na biyu inda suka zamana, wanda aka ce ma Tullun Ayaye.
Tullun Ayaye.
Kaga in ɗan koma baya kaɗan. Mere kenan. Baura bakwai aka yi. To, a taƙaice in ka lissafa Baura bakwai, ko a ce ka ba su shekara 30 30 ko 40 40. Kaga in ka ɗauki 30, suna da kusan shekara 210.
Can Tullun Ayaye.
A can Mere dai.
Mere, eh.
Can sun zamana, sun yi rayuwa, sun yi komi a Mere kin. Ko da tsahin ya gwada musu kuma ga inda za su tahowa su zamana.
Gaskiya ne.
Suka kawo wuri na biyu shine Tullun Ayaye. To, a Tullun Ayaye nan, Nan baura guda ne ake.
nan ma an yi baurori. Baura guda.
To, Tullun Ayaye nan, nan ne inda an ka samu Arawa.
Kamar Arawa su hito daga cikin Gubawa nan na.
Nan na Tullun Ayaye, wurin zama na biyu, Tullun Ayaye. Nan ne aka samu Arawa.
To, ba mu labari ya aka yi.
Shi kuma nan, a san a watan duniya, duniya ce ta fatauci.
Cuɗanya,
ta fatauci. Cuɗanya irin wannan fatauci dai a taƙaice.
Fatauci.
To, daga nan na aka samu daga Borno, tawagar ta biyo, nan na sila har aka samu armi. Daga cikin waɗannan mutanen, wani ya armi ɗiyar Baura.
Ɗiyar Baura.
Sannan ya an kai armen ya samu. Ita ɗiyar Baura, shi wannan wanda ya arme ta nan shi ke ya sabka. Ita ake sa ba.
Ma'ana gidan Baura ya sabka.
Gidan Baura ya sabka, Baura ya bashi mazauni. Ita ake, misali aka yi hura, ta ɗauka ta kai mai. In ta aje mai sai ya ce mata, da ƙwarya, da hura, da lidde, da faifan, nawa na? Sai ta ƙyale shi, ba ta ce mishi komai. Haka in ta kawo mai abinci, Zai nanata mata. Haka dai ko da kullum kullum yana mata wannan magana, har abin da ya yi mata yawa. Yanzu wata rana ta koma can wajen baban.
Wajen Baura.
Wajen Baura. Sai ta ce mishi, "Baba, ni in na tai kai ma bakon can abinci, ga irin magana da shi ka faɗa min." Sai shi Baura ya ce mata, "To in ki tahi, ki ce mai dut." Yanzu da ta koma ta kai mai, da ya ce mata, sai ta ce duka. To sannan ashe shi kamar magana ta ni shina son ta na da armi, kamar neman izini na gare ta na shiga ta amince mishi. Yanzu lokacin da ta ce dut, sai ga kenan ta amince mai. Lokacin nan na ya aiki abokin shi Badarwai, cewa shi tai wajen Baura, ya shina son A tambaya mishi Arme.
a tambaya mai. aure.
Nan na arme aka yi arme, ya zamana har aka samu ciki. Lokacin da aka samu ciki, ya koma. Tahiya ta tahiya, sannan ya turo a zo a gana mai, tunda ka san tahiya wani lokaci ba tahiyar mota ta irin ta yanzu
ba tahiyar mota ta ba. Tsawon kwanaka aka ɗauka saboda tahiya ce ta ƙasa da sauransu.
Voilà. To da ya turo a zo, ya turo wannan aminin nashi Badarwai, ya zo ya gani me aka aihuwa. To da ya zo, shine ita wannan ɗiyar Baura, sunanta mu can a Bagaji Fadimo.
Fadimo a sunanta.
A sunanta.
Ita dai uwar ba'aran da aka samu na farko.
Ba'aran da aka samu na farko sunanta Fadimo. Amma kaga masu rubutu-rubutu suna cewa Fandu. Amma mu a Bagaji sunanta Fadimo. To da ta aihu, ta aihu 'yan tawaye. 'Yan tawaye ta aihu.
'Yan biyu kenan.
'Yan biyu. To da ta aihe su, shi wannan aminin na Badarwayen da aka na Borno da aka aiko. Yanzu da ya zo sai aka ce, to wani irin cage ne na ma'aihinsu? Tunda a watan duniya, yanzu an ka kula shi ranka shi daɗe Baura, kaga da yanda yanayin hular shi take. To ana cewa a watan duniya ta bayan da kaga kullum wani na irin na ninja, bakin 'yan ido da baki, su ɗaya ne a ga hili.
a rurrufe
Na kaga duniya ce wadda ba irin mu na ba yanzu da aka sayan huska
ka bayyana kan a bayyana kowa yake.
Voilà. To yanzu nan na sai aka ce to cagen ma'aihin, sai daga cikin tsohi na wani lokaci, wasu tsohuwa ta ce to akwai da za, tunda ita ke kai mishi ruwa wurin wanka, ta ce za ta yin huda ga zana lokacin da ya walwale rawanin.
Ta ga kowa.
Ta ga wani irin tsage ne, cagen yaya na shike. To lokacin ta kai mishi ruwa wurin wanka, ta yi wannan huda da ya walwale rawani, sai ta ga cagen na Badarwai.
Gaskiya ne.
Shine da ta dawo nan wajen su sai ta ce ai cagen shi ya tahi har ga kunne, ba irin namu ba ne.
Shi yasa aka ja cagen zuwa har ga kunne.
Aka ja musu cage har ga kunne. Asalin inda arauci ya taso kenan.
Madalla.
Nan aka ba su arauci. Sannan ya an kai shi aka zama aka waye su ya zan shi ɗai. Ai lokaci da su Tun da tawaye ne.
Tun da tawaye na.
Ai da ya kamata a ce su Amma sai aka zo inda shi ɗaya ne.
biyu. Su biyu ne.
To nan sun kai inda suke rairayi. Baura iya zamne, sai suka yi kamar yara suna rairayi wanga bayan wanga. Shi gudan sai ya rigan shi wanda a gaban. Shi ne zai sai taɓi Baura.
Ya taɓi.
Baura ta baya. Waiwaya ga da Baura zai yi, sai ya faɗi mutu. Aka ce shi Baura sai mai da kallon shi wanga wajen. Ya yi magana a zaburo a ɗauke wannan gudan.
Gudan shi ma.
Kar shi kawo shi ma shi mutu.
Kar shi bi sahun wannan.
Kar shi bi sahun wannan. To shi a dalilin sai an ka ɗauke shi daga nan. Shi a dalilin kuma daga nan shi Baura ya ɗebi mutane waɗanda za su yi ma ɗiyar tashi hidima, su kula da shi wannan yaron. Shi da masu yi musu hidima duka dai, ya ɗebe su, sai aka aika su. Yanzu inda kamar can Tulun Ayaye ne, sai aka ya gwada musu ga inda za su tai can su zauna. Wurin yanzu ana ce mishi Kohon Birni.
Kohon Birni.
Sannan kuma bancin Kohon Birni kuma shina kusan wata babban matsafa ta Baura. Wurin yanzu inda an ka tura ita Fandun da shi Yaron.
yaron. Dan a kare su.
Dan a kare su can.
Saboda kar ya cuɗanya da Baura wani abu ya faru.
Ya faru. Kuma kaga wannan abin har yau har gobe akwai wannan Salsalar ta ce har yanzu sarki na arewa ba su gamuwa wuri guda.
Wannan salsalar. Su da Baura.
Su da Baura.
Ikon Allah.
Har yanzu wannan al'ada ita akwai ta. Masha Allah.
To madalla, bayan wannan bayani da kai muna tun daga Lugu har aka zo Mere, aka zo Tulun Ayaye da sauransu, har aka samu kahuwar wato Kohon Birni da sauransu, inda aka ce, ka ce an kai ita ɗiyar Baura Fadimo ko, tare da ɗanɗanta wanga da ake cewa aka zama don a samu a tsirar da wannan yaron da sauransu. Kafin mu dawo su wane suka hwake su can da sauransu, yanzu mu dawo nan ga akwai tarihi da maganganu da dama da ke karo da juna kan dangantaka Baura da Sarauniya, yayin da wasu ke cewa Baura ya zo ya iske Sarauniya, ba tare suka zo ba.
Kuma wasu na cewa a'a, Baura ai maƙeri na, aikin ƙira na yi ma su sarauniya, har sarauniya ta bashi ɗiyarta ya aura. Matsayinku na masu bibiyar wannan tarihi, ko mu ce masu bin diddigin tarihi da sauransu, ina gaskiyar wannan lamari?
To, a nan wannan wurin, waɗanda ga ciya kamar shi Baura ba ƙanan sarauniya ba ne. To, a dibi tahiyar da suka yi da inda sun ka hito.
Tunda ka ce da nesa tare suke.
Tare suke. Kuma tsahin
Kuma ka yi magana su uku suke.
Su uku tahe tare da jama'ar da
a bayan su.
To, sai a kula wani na a ɗauke da waɗannan kayan nasu na tsahi har kakin su kai inda suke.
Wannan haka ne.
Ka gane ai?
Oui.
Sannan kuma abin da zai gwada ma ciya waɗanda ga ciya ba ƙananta ba ne, a kula har yanzu in ka dibi al'adunsu, wani suturarsu.
Kamar kayan ga nasu na sawaye.
Na sawaye wanda suke sawa da harkar tahiyar da tsahinsu, in ka kula duka Kala guda ne.
kala guda ne. Tunda a tarihi na nuna ma in Bauran ya mutu, mutanen sarauniya na ga zakkuwa. In sarauniya ta mutu, mutanen Baura na ke zuwa da sauransu.
To, a nan wannan wurin yau a ce in sarauniya ta mutu, mutanen Bagaji su ke zuwa su naɗa Su tarkama wadda za ta gwadin sarauniya.
tarkama.
Gaskiya. Ai nan ma shekaran jiya, wagga wadda a sama da ta rasu, ai ka ga nan an ɗan yi wani haka, dole dai abin. Ai farko wasu aka nema Su tai su yi tarkama ta a zaɓi wata.
su tai su yi.
Kaga da sun kai abin Bai yi ba.
bai yi ba. Sai da an ka ka komo Bagaji.
dole dai sai da an Muƙi mutanen nan na Bagaji, su suka dama wannan tarkama. Sannan kuma a cikin dawakin nan waɗanda ga ɗaukar tarkama, dole kuma sai an sa ɗa macen Bagaji. Kaga nan alama ta wadda ke gwada ma tabbat Baura Jini guda na ƙanan sarauniya.
jini guda ne.
Haka kuma yau shi Baura in Allah ya mai rasuwa, mutanen Lugu suke zakkuwa su yi tarkama. Amma daga cikin dawakin nan ba a samu mutanen Lugu saboda su mata ne.
Gaskiya ne. Ma'ana su na Lugu ɗiya mata ne ga mutanen Bagaji.
Mutanen Bagaji.
Tunda Baura shi an namiji, sarauniya an mace.
Ko an mace. Amma ita ayyar sarauniya.
Ita ayyar Baura ko?
Mu yanzu na a gare mu abin da Baura ce har yau, Baura ƙanan sarauniya ne.
Haka dai ne.
Sarauniya yar Baura ce. Mu muna saman wannan al'ada da gado wanda mun ka gada ga tsohi har taltan da suka yi. Sannan waɗanda ga ciya Baura maƙeri na, kuma sun ce ai da ya zo kamar can Lugun, kamar wai gehe na ya zauna.
Haka ne.
To ya kamata a ce in ka ce ga inda mutum ya zauna, ya kamata yau ka gwadi ga inda mutumin nan ya tai ya zauna.
Wannan haka ne. Kamar a yi irin yadda ka ce an zo Tullun Ayaye, an zo an sami Kohon Birni da sauransu.
Mere, an zo Mere, Voilà, to ya kamata su waɗanda suka ce haka nan, tunda sun ce ba cikin gari ya zauna ba, ya kamata su gwadi ina na to Baura, inda Baura ya zauna, inda shi wanda aka ce maƙeri na. Sannan idan sun ka ce maƙeri na, kaga wani abu na da ya faru yau inda ake, shine an ka ɗauka an ka kai can, an ka maida shi can. Ka gane ko? Sannan in sun ce Baura maƙeri na, kuma sun ce ita sarauniya ta turbuɗe kayan shi, to kuma su gwadi ina na can Lugun inda an ka turbuɗe waɗannan kayan na ƙira na Baura.
Haka ne.
Ka gane ko? Sannan kuma idan suka ce shi Baura na maƙeri, to ina yau da muke duk gudan arewa inda ka gani wani mai ƙira, su ko ina za su yi da tarihin wa'annan mutane maƙera wanda duk a cikin jihar Dogon Dutse gaba ɗaya, idan ka bibi tarihinsu duk za ka iske zariya guda ta.
mutane,
To ina za su yi da dangi guda na.
Ma'ana dangi guda ne, Yawan maƙeran da a cikin arewa.
Duk mafi yawan maƙera na cikin arewa a yau.
Dangi
duk inda za ka samu su, karkarar Dogon Dutse har Sanam, duk za ka samu su zuri'a guda ta.
Zariya guda.
To su ina za a yi da su? Wanda ya ce haka nan sai ya koma, mu muna ba shi tambaya. Shi koma su waɗanga maƙeran, shi gwada mana to ina nasu asali shi.
ina nasu asali Ko ta ya aka suka shigo?
Ko yaya aka yi suka shigo? Wanda duk ya ce hakan to shi faɗa mana nan. Sannan kuma in sun ce ita sarauniya ta ba maƙeri, Baura maƙeri na, to kaga daga cikin al'adan nan na tsahi nasu akwai wani hani da tsahi ga yi ga wanda ya gaji wannan abin. To kuma har yau har gobe wannan abin akwai shi.
Yanzu ma'ana kamar cikin al'adu na tsahi Na Baura, akwai wani abun da bai yarda da har sana'a, kamar da sana'a ƙira ba da sauransu.
na Baura. Ba sana'a ƙira ba. Akwai dai wani hani da shi wannan tsahin ke yi akan wanda ke gadon wannan sarauta.
Na fahimta. To, mu ci gaba haka dai kuwa. Okay. To yanzu kamar yanzu mai sauraro zai so ya san, tun da ka yi bayani daga ina na suka taso har suka zo Lugu, har aka samu Mere, aka samu Tullun Ayaye, aka samu Kohon Birni. Can Kohon Birni, kamar can daula ce da ta ƙumshi, aka zama babu wasu Gubawa da suka zamana ciki, ko ya na dai shi ko nan ƙaƙa na ake?
Kohon Birni. Can Kohon Birni ai da Kohoi ne.
Kohoi ne.
Sunan shi Kohoi.
Da Kuhai aka ce a wannan lokaci. Me yasa ya zan Kuhan Birni? Saboda yau inda birnin Lokoyo take, kuma waɗannan mutanen su ne. Nan kuma kaga ai lokacin
Ma'ana can dai za a iya cewa kamar Ara suka zauna can ko ya?
Shi ɗaya na an ka tai da shi.
An ka tai da shi can.
Kenan ka kula a ciya kenan akwai jama'ar da Baura ya tura.
Ai, tawaga mai kariye shi da shi a
jaririn shi. Da shi na jaririn shi, mai musu hidima, mai musu da mayaka duka. Kenan kaga ƙabilu na waɗanda aka ja suna da Kurfayawa da Buzaye da duk dai sauran ƙabilu da ake, su suka yi zama wannan wurin. Saboda kulawa da
Mafi yawan in ka dubi arewa, ƙabilunta sun haɗa da waɗanda da kace Kurfayawa, babu kalan da babu. Babu kalan da babu. Makana su kuma can ne aka fara daula da
su. Aka fara daula. Kuma sannan kaga ai bai yiwuwa a tura yau gudan jama'a, ku tai ku kula ga wurin na a bar shi haka nan, babu wanda zai shugabanta wurin.
Ba shi ma yi.
Kenan kaga dole
Dole nan ma sai an samu jagora.
Waɗanda za su taya, dole shi Baura zai wakilta wane, in ka tai kai ne za ka Wurin.
jagorancin wurin.
Kaga in ka kula daga nan ne shugabanci na a ce wata al'umma ta hita daga inda Baura shike, kenan kaga daga nan na shugabanci ya fara. Ai kakin azama shi, aka zaman shi girma. Kenan kaga ai akwai tunda wanda aka ba ai dole ya rasu. To, kenan kaga su kuma dole a ba, a aza wani. Kuma kenan wannan Baura ke yin wannan.
Madalla.
Kuma kaga in ka ɗauki wannan birbishin har yanzu akwai abin gashin shi.
Daga yanzu ka yi maganan daga Tullun Ayaye ne aka sa, aka yi kireyen Kuhon Birni ko? Sannan aka abun Kuhon Birni. To, kafin daga Tullun Ayayen ita su Baura su dawo Bagaji, lokacin aka zama ya girma ko kaka, ko dai har yanzu su a can Kuhon Birni kafin su Baura su dawo Bagaji?
To, ba su zama wuri ɗaya.
Oui, kamar tunda ana, kamar su Baura daga Tullun Ayaye na suka dawo Bagaji.
Ayaye, wannan tsahin ya gwada musu ga inda za su dawo.
A komo kuma a zauna.
A komo nan Tudu da Kwari.
Tudu da Kwari.
Nan tsahin ya, kaga nan na shi na asalin yau kaji ana cewa tudu.
Tudu.
In kaji ana cewa kwari.
Kwarai kuwa, wannan haka ne. Kuma da ka tai garin ka san akwai tudu, akwai kwari. Wannan haka
ne. Kaga nan tsahin ya kawo su. Kenan su suna nan. Su kuma Suna Kuhon Birni.
Kuhon Birni.
Ka gane ko? To, tahiya ta yi tahiya, shine suka taso daga can har suka komo nan yau inda ake Gwarzange. Shine sarwansu. Yau inda muke Ɗan Tullu Bena. Sarwan suka sun ka zo da nan an ka inda yau ake birnin Lokoyo.
Lokoyo.
Kaga dai wannan tarihi kuma shine da abin da har zai
Ma'ana in na fahimta kenan, dawowar su Baura Bagaji na aka fara samun yaɗuwar garuruwa cikin arewa.
Dawowar Baura Bagaji, shi daga nan ya fara ba da yaɗuwar garuruwa. Kakin mu kai can, yau ai kaga da suka dawo nan Bagaji, Baura, akwai wani kuhai na Bagaji, amma shi Baura na wannan lokaci bai tai can ba. To, sun samu dai wani ɗan haka tare da abokan aihuwa. To, kusan duk, tunda ka san wata duniya ba duniya ta mutane da yawa.
Haka dai ne, oui.
Ka gane? To, kusan duk jama'a sun tahi yau inda ake a cikin Filingué. Wurin shi na da suna. Wurin akwai shi, shi na da suna.
Madalla.
Ka gane?
Ok. To yanzu mu dawo, tunda ka yi bayanin duk yadda aka yi su Baura su kuma da abun shekaru da sauransu da aka samu, tunda yanzu mafi yawa Baurorin gane da Baurori na baya baya, saboda duk wanda ya san da yanzu da an ce maka Baura Bagaji, automatic kuma in ba yau da ka kawo muna wanga zancen akwai su Mere, su Tullun Ayaye, su Kuhon Birni da sauransu ba, da an ce Baura Bagaji ta ake lissahi da sauransu kuwa. Kamar yanzu a taƙaice ma iya cewa daga lokacin da aka ɗago daga Lugu har aka waɗanga garuruwa kawo yau, ana iya cewa Bagaji ta samu Baura nawa? Kamar dai an yi Baura nawa a taƙaice?
Kamar ɗauko a ce daga Mere.
Daga Mere, voilà, har zakkuwa Bagaji.
To ai shine tun can farko ni ce ma Mere ana ce an yi Baura bakwai can.
An yi Baura bakwai Mere.
Tullun Ayaye Baura guda na aka Sun zama takwas.
yi. Sun zama takwas kenan.
To yau inda ake, ana da Baura Nan Bagaji 20 ba biyu zuwa ba ɗaya haka.
nan Bagaji. Nan Bagaji.
Nan Bagaji. Zaman da ake dai na nan Bagaji ana da Baura 20 ba biyu ko ba ɗaya haka.
Bagajin ma ta zan tsohon zama.
Ta zan tsohon zama.
Haka dai ne.
To sannan daga cikin Baurorin na Bagaji akwai wanda ya yi shekara 42 har da 'yan watanni haka.
42 da 'yan watanni.
Nan wanda Ƙasa ƙasa na ma shiga babu shi cikin
nan Baura ne, nan Bagaji. Ba ma cikin na farkon na Bagaji. Ko kana iya kamo mana suna?
Kasum, wanda ya Da Turawa.
Baura zamani Kasum. Shine kamar Turawa mulkin mallaka sun ka iske. Wanda ake cewa ya yi yaƙi, ana harbi ne, yana rirrige kartushi da sauransu kuwa.
To shi ya yi shekara 42 da kusan wata 6 haka aka ce.
Madalla, Malam Hamza, duk wanda ya san Bagaji Da an ce Bagaji, automatiquement za yi kamar maganar martaba. Menene martaba? Pouvoir, kamar martabobi da hikimomi da aga wannan masarauta ta Bagaji, ko mu ce ta Baura. Ana cewa akwai hwara, akwai su da tsuntsu, kai abubuwa da dama dai na martaba kala-kala ake cewa akwai ga su Baura.
Baura.
To, yanzu waɗanga lokuta da muke ciki na shigowar zamani da sauransu, ya yanayin Bagaji yake?
Yanayin Bagaji yadda ka sani, kusa kai zamani, haka nan na zamani shi na taɓa komi.
a yau, daɗa tun da zamani ya
Mais amma yadda ka san tsahin nan na Baura a da, har yau da muke kuma haka shike.
Waɗanga abubuwa da aka ambata duk akwai su har kwanan gobe?
Har gobe, har jibi akwai su. Yanzu in ɗan yi baya, da ni ce ma can Baura na wani lokaci sun samu yar damuwa da abokan
zaman su. Ɗan jaye, tunda akwai ɗan ubanci na masarauta da sauransu.
Sun kai can wajen Filinge inda aka ce akwai sunan wurin dai. To ai a wannan lokaci shi Baura na wannan lokaci, Garka a sunan shi, ya rasu. Yanzu da ya rasu, saboda su ɗiyan shi irin abun kuma na abun gashi na sarauta, sun ji damuwa da abokan aihuwarsu sun tahi, sun bar su. Yanzu gashi Baura Ya rasu.
ya rasu.
Shine sai suka ɗauki wasu kaya daga cikin kayan, wasu kaya, sai sun ka yi gina sun ka turbuɗe.
Suka ruhe.
To ka gan a nan, wanga abin shine an ka ɗauka, an ka kai shi can lugu inda aka ce wai Baura maƙeri na, sarauniya ta ce mai shi gina shi turbuɗe kaya. Kaga dole kuma can baya na ɗan mance, sai an gwada shin wace sarauniya ta, a wani lokacin sarauniya na. Dole kaga sai an hiddo Sai an hiddo mana wace sarauniya ta.
wannan. Sai an hiddo wace sarauniya. An kai abin.
An kai abin. Ka gane ko? Kaga to wanga abin shine su ɗan ɗiya, saboda shi na da ɗan ɗa wanda aka ce ma Ali. A wannan lokaci ana tsoron shi, namiji na.
Gaskiya ne.
Ana tsoron shi. To sai suka ɗauki wasu kaya daga ciki suka turbuɗe.
Gaskiya ne.
To lokacin sai ya kwarari abokan aihuwa can. Ta shi faɗa musu cewa Baura ya rigaya.
Ikon Allah.
Yanzu kun bai yiwuwa a zauna babu Baura.
Wannan gaskiya ne.
To yanzu a can abin gashin da suka yi a wannan lokaci suna yin arwa ne. Wanda aka yi arwa, sa gida gida, wani na, tunda a sa wani, a sa wanga dai a gwada ba shi na ba. To shi wanda ga arwat a wannan lokaci, ashe shi ne gadon zai ɗauka.
Ikon Allah.
Yanzu in yayi sai shi ce wanga, su masu kaɗa sunanaki sai su ga shi na.
Sai su ga shi na.
Yanzu har da shi ka ce wanga dai wanga ko wani na kai shi na. Yanzu lokacin da suka ce mai to ai wane kai na.
Kai na.
Shi na aka ce ma Baura Ƙagi. To lokacin nan kuma shi wancan ga shi ke sai shi na irin abin, a'a shi ba shi na ba, shi ne Alin. Sai ce mai kai wane, taho mu tai lahiya lau za mu zama.
Gaskiya ne.
To suka dawo, Bagaji ya hau gadon sarauta. To ai kuma sun turbuɗe ya shi Alin ɗan ɗan wancan Baura.
Sun ɓadda wasu kaya.
Ya ɗan turbuɗe wani abu.
Wasu abu.
Tunda shi waɗanga duka ɗiyan duka sun san yadda kayan suke. Kenan shi ya hau bisa gadon sarauta. Kuma ya san yadda kayan da Akwai rabi bai shigo ba.
akwai rabi ba bai shigo ba.
Kenan in an ce Baura maƙeri na, kuma ga inda an ka samu, an kai amfani da wanga abin.
kayan
Ka gane ko? Kenan shi Baura Ƙagi kayan da ba su zo ba, shi ne ya gwada, ya san wanda suke, ya zana ga wanda suke, ya gwadi har an ka ƙera. To maƙera ya tafi ya zamana, an ka ƙera su, ko ko a'a ya zana na maƙerin ya zo ya ƙera su. Kaga abin da an kai unhwani da shi, aka ce ya Baura maƙeri ne.
Ikon Allah. Nan na wannan abin ya samu tushe.
Nan na abin ya samu tushe. Kuma zama na na Bagaji fa, ba zaman tullun ayayi ba, ba zaman mere ba, zama na na Bagaji. Kaga inda abin ya samu sila. Idan ni kuma inda ka ce martaba ta Bagaji, sannan a Baura Ƙagi kin, akwai martaba tunda ya zo lokacin da ya ɗauki sarauta, kuma an ce a lokacin bazara ne, babu abinci.
Babu abinci.
Akwai yunwa. Mutane hankalinsu ya tashi, ya tahiya za su yi tunda babu abinci.
A wace tunda ba tsaya da yunwa.
Babu abinci, ginin yunwa za ta damu mutane. Sai ya ce kowa shi zaman shi, ba mu rasa abincin da mun ka ci. Sarauta suna cewa ranka shi daɗe, ga lokacin damana ya taho. Ya ce kowa shi tashi. Kuma a wannan duniya kaga ba duniya ta mutane da yawa ba.
Gaskiya ne.
Ka gane ko? Ya ce a tahi a zamna nan da kwana 3.
Kwana 3 ma na Ikon Allah.
Kwana 3 ya ba su. To shine kwana ukun suna cika. Hantsi yayi sai aka ganin ƙura, kai dai ka san Dutsen Kurwa.
Na san.
Dutsen Kurwa. To sai aka ganin ƙura tana tashi, tana tashi da yawa.
Ana cewa wancan abu, wacce irin ƙura ta, ko ƙurar yaƙi ta. Suna da wata kalma, muna da wata kalma a cikin tsahinmu, sai dai mu ji ta jiye.
Ko menene?
Ko menene.
Haka dai ne.
In alheri na, shi taho mu gane shi. In kuma ba alheri na ba, sai dai mu ji shi jiye. Haka su Sarwan suke ambato, amma shi kuma ya san ko mina.
Ya san ko menene.
Ya ce mutane su tai su kwantar da hankalinsu. Ƙura ga ta tahe, ga ta tahe, ai ka san dai Gawan Kasuwa.
Sosai.
Duk mun taso mun iske shi. To wannan Gawan Kasuwa nan na buzaye sun ka taho da jakkuna da taikuna na haci sun ka kawo suka aje. Kuma in ka kula ai inda gawan shike da inda Baura Ƙagin shike a wannan lokaci, kaga duka Kusan juna ne.
kusan juna ne. Haka dai ne.
Ka gani, ba su da wani nisa hakan ga.
Tsahi gaskiya mai shi.
To kaga nan na aka shi Baura ya taso, sai buzayen suna cewa a zo a ɗauka, ga bashi, sai zuwa lokaci in sun dawo.
In sun dawo.
Nan na shi Baura Ƙagi ya ce mutane kowa shi ɗauki abin da shike so. To Sarwa sun ka ɗauki da yawa, Sarwa sun ka ɗauki kaɗan, suna ganin kamar cewa
Ma'ana ka san akwai masu mutane masu gudun bashi, akwai masu
bashi, wala suna ganin cewa ka a da lokaci su dawo,
ba a iske ka da abin ba.
Da abin ba. Sai a ce duk kowa shi ɗauki Abin da yake ɗauka.
abin da yake so.
To kaga a nan na mutane suka yi ta ɗauka, suka ta ɗauka. Shi Baura Ƙagi sai ya ce to akwai abokan abin shi nan, abokan aihuwar shi nan, maƙwabtan shi, su waɗannan buzayen, su huce su tai su kai birni. Nan na kajin inda aka ce Dambaji Gero ko mi ko gashi nan dai, wannan dai wannan. Nan na sila abin ya tashi.
Ma'ana martabar da nan na ta tashi har ta shahi can.
Tashi har ta Inda kaka jin yau wani ga cewa mina na mina, to a watan duniya da nan na wannan
shahi wancan. martabar ta tashi.
In dai can mai shi ya ce kaza kaza, wannan dai shi, amma dai ga
wannan dai tarihi dai ne mai karo da juna.
Yawa, mai karo da juna. Ga dai inda abin ya tashi. Voilà.
Ok. To lalle, oui.
Tunda ka ce martaba.
Martaba, oui. Har yanzu muna kan martaba.
Eh, har yanzu muna kan martaba. Baura, kai mutum dai, wanga mutum mai rayuwa, tunaninka duk yadda shike, bai kai ka gane cewa ka san mina na Baura ba. Baura duka yanda tunaninka shike kai ɗan mutum dai, to ya huce nan. Tunda kaga akwai masu ɗaukar Baura ɗan bori na, Baura dodo ne. To kaga yau in kai kana bori, Baura ta kama ka, to dan ranan ka bar bori.
Ma'ana ma akwai ɗan bambanci tsakanin bori ma da bori da Baura.
Akwai bambanci tsakanin Da Baura. Tunda kaga in ka kula duka yau inda Baura ke zuwa shi tsahin shi, ba in zai yi ba a ce wai 'yan bori na ke gayyatowa.
A'a. Sai dai mutane 'yan gado.
Waɗanda sun ka gadi abin, muna tahowa nan. Ka gane ko? Kenan kaga tun daga nan za ka iya gane martaban nan ta Baura, ita tana nan har gobe, har jibi. Sai dai mi zan ce ma, daga wanda a sama wannan gado. Yau mu da kai na ga hira, ina iya in yi ma abu yanzu wanda ka hasala ka, ni in kai min shi bai ɓata min da rai.
Gaskiya ne.
Ka gane? Sannan an ce Baura, ka san suna ɗauka cewa yadda in Baura zai wani abin shi, sai ya tashi ya tai gaban matsafa shi ya mi. Baura in yayi niyya yau, duk wani ƙwaro da ya ƙwaro da ka gani wanga, Allah ya ba shi da shi da damar da shi ka iya iza ma shi, shi ta shi ma cuta shi kuma.
Ba ma magana tsuntsu ɗaya na ba.
Ba magana tsuntsu da fara ko mi, a'a, duk wani ƙwaro da ka sani wanga, Baura Allah yana ba shi damar da shi na iya iza ma shi, shi ma cuta shi kuma. Tunda in an koma baya can, yau Dogon Dutse inda take, ai Turawa sun kawo ta. To ina na suka fara zama? Ai ba Dogon Dutse na suka fara zama ba. Inda sun ka fara zama a can baya, can na Bagaji.
Ka yi magana Gwarzange?
A'a, ba Gwarzange ba. Su a can akwai wani wuri can dai, ban baka sunan shi. Ba kuma birni na ba, wurin inda suka fara zama.
to shikenan, to shikenan, mu
To kaga da suka zo nan sun ka zamna, kaga nan su ko mutane an ka zo aka ce ma ranka shi daɗe, ga wasu farfarin mutane can. Tunda an yi faɗa da su, an san abin gashi, aka ce ku zaman ku Turawa na. Mutane hankalinsu ya damu. Tunda an ga wannan duniya Bature an san abin gashi ne suka yi. To yanzu kakin wannan ya ce su tai su kwantar da hankalinsu. To shine ko da sahe sai ya iza musu wani ƙwari. Ba wanga yau da duniya da ta sani ba a ce fara ko Sai ya iza musu wani ƙwaro wanda ko da sahe ya yi ta cizon su sun matsu, sun ka kwashe kan shi.
Wani ƙwaro.
A dalilin da suka zo sun ka inda suke Dogon Dutse. Akwai inda suka fara zama.
Akwai inda Turawan suka fara zuwa.
Akwai inda Turawa sun ka fara zama can yau inda ake Bagaja. Shi da suna shi na nan. Amma dai ba zan ce ma ga.
Haka dai.
Amma dai wurin shi na nan kuma akwai suna gare shi. Ka gani ko? To sannan Daɗi sun ka gusa.
da ba su ji daɗi na ba sun ka gusa.
Saboda sun san da cewa abin nan ba ga banza na Ka gani ko?
Ba ga banza na ya same su ba. Ya yi ƙarfin su kuma.
Ya yi ƙarfin su. Shi a dalilin suka taso. Sannan kaga in mun ka tai har yanzu ga martaba ta tsahi, kaga tsahin nan na Baura shina da wasu ƙa'idodi. Shi ranka shi daɗe Baura, Duk inda matsafa ta take. Bancin shi Baura, ka gane ko? Ai yau inda muke famille uku na.
Gaskiya ne.
Kware, Cediya, Bagai. Waɗanda su ne dai.
Nan na ciki na ake samun
Ciki na dai aka samun Baura. Ka gane ko? To har yanzu kowace matsaha inda Baura zai tahiya shi tsahi na. Kaga dole shi Baura da karin shi da magajin shi. Sannan gidan nan uku sai an samo kowane Akwai wakili.
mutum. Ko ina akwai wakili. Na waɗannan gidaje uku.
Na maza. Sannan kuma sai an samo har yanzu wakili na ɗiya matan waɗannan gidajen.
Ikon Allah.
In ana son a ƙara ma abin, sai an samo kuma yara ƙanana har yanzu kuma na kowane gida, maza da mata.
Ikon Allah.
Duka.
A gama da su.
A gama da su.
A tahi.
A tahi wurin matsaha da za ta yi. Sannan matsahin nan Baura suna da yawa. Kuma kowace matsaha da tata al'ada. Sannan kuma ba wai lokaci guda ake yin su ba. Ka gane? Akwai yanzu kakin in yi zawar ga, ai ka san na ɗaga ranar tahiya ta. To akwai abin da suka yi a wannan ranar. Shi a silar da bai ban dama in taho ba, sai a yi wannan abin. Kaga da gare shi ake fara aiki na shekara. Ka gane?
Kamar akwai wani abu da kuke shirya na shekara daga cikin al'adu na matsafa da sauransu? Kamar ka ce akwai abun da ake kwatamce kamar shi na shekara, in shekara ta kai ga abun da ake yi da sauransu.
Eh, duk kamar kowace yanzu kaga ga abin da ma an yi, ita lokacin a yi mata abin da ake mata shine ya kawo.
Ya kai.
Sun kai abin da suka yi. Yanzu ne an ɗan ƙara gaba, wani lokaci ya zo nan gaba kuma akwai wadda kuma aka zuwa ita ma a yi mata nata al'adu. Ka gane?
Ma'ana dai matsahin nan ɗaya bayan ɗaya, kowace da tata al'ada, nau'in al'ada ta daban yake da na wacce ne.
Yawa, kuma kowace matsaha, kaga yanzu ɗazu ka zancen hwara.
Eh, hwara.
Wala, to kaga akwai matsahar da ita ce wadda aka ce ma, bar ta dai hwara. Akwai wadda a wannan ɓangare. Kaga in ka ɗauki tsuntsu, akwai wanda a wannan.
A wannan ɓangare.
Haka dai kuma gashi nan dai zuwa.
Ikon Allah.
Kowace suna da yawa. In ka ɗauka tun daga wanga lokaci na ɗari, a ɗan ƙara gaba har ta kai wurin bazara, har ta kai wurin mi, har ta kai a ce damana ta taho, duka akwai abubuwa da suka yi. Kuma in shi na duk wace an ka tai suna yin abu ne na karkara, yannan kuma su yi na ƙasa gaba ɗaya. Ba wai abin ya taƙaice bakin shi na ba, bakin yankin Bagaji. A'a, Aiki na Baura shi na yi na duka ƙasa gaba ɗaya.
duka ƙasa. Madalla.
Kuma kowane lokaci. Sannan kuma a ƙarƙashin wannan, kaga nashi aiki da shi kai. Yanzu ai ga gouverneur ko? Da gouverneur na ƙasa. To har yanzu shi in ka kula, ai akwai kuma wasu rassa can daban, waɗanda kuma Baura suna ƙarƙashin Baura. Yau in an ka ce suna aka ce ma 'yan ƙasa. Ka gane ko? 'Yan ƙasa na in ka ɗauka yau akwai wasu can wajen Sukukutan, inda aka ce Marina, su ma can gida uku na. Su ma can wani ɓangare na na tsahi.
Duka dai rassa na dai na da ƙarƙashin
Baura. Kaga yau ɗan ƙasa na can in ya rasu, dole sai an ɗauko shi an kai shi Bagaji. Da can ko da mota ko da mi dai, sai an ɗauko shi an kai shi nan Bagaji, nan ake tarkama ta gwada wanda zai cin ɗan ƙasa su koma.
Su koma da kuma gawar.
A'a, nan akwai, gawar.
nan aka binne ta
Akwai inda aka, wuri guda inda ake binne su waɗannan
'yan ƙasa ko. Su ma akwai kamar makabarta ta 'yan ƙasa daban.
Makabarta tasu, makabarta daban. Ka gane ko? Sannan in ka ɗauka kuma nan gare mu yau in ka ɗauki, ka san dai Goriba da su abin ga Kalgo da sauran suna can Salga. Su ma nan suna 'yan ƙasa, su ma famille uku ne nan. Su ma waɗanda ga 'yan ƙasa. Su ma suna kula da wani
ɓangare na reshen sarauta, abin da
ƙarƙashin dai, matsafin da har yanzu ƙarƙashin Baura. Kuma in sun rasu kuma dai har yanzu dai Sai su can aka abin gashi su.
su ma sai an kawo.
Amma dai Baura shi ke iza a tai ai tarkama ta zaɓi wanda ta ka ɗauka.
wanda zai
Haka kuma in ka tai akwai wani gari can Tudun Gawo, can saman nan, wajen Kororibe, gabas ga School of Polo can garin shi. Su ma can akwai su. Har yanzu in sun ka rasu, Baura shi ke iza a tai can ai tarkama ta ɗauki wanda shi na zai zama ɗan ƙasa. Kaga wasu rassa ne waɗanda a ƙarƙashin Baura, waɗanda su ma nasu ayyuka daban suke. In ka hidda aikin da shi Baura gai, ba ɗan kaɗan ba ne. Kuma to.
Madalla, duk da yake na ga kamar an ɗan soma yi muna sun yi hakan ga, ma'ana lokaci ya fara hararen mu kenan ko? Akwai wata tambaya da yake ba mu san ko watakila ma samu amsar ta ko ya ba. A nan Bagajin, a jimilce ko mu ce a dunkule Bagaji, ku dukkaninku ana iya cewa Gubawa na, sai dai duka ya kumshi kuma ƙabilu da ka bayyana ɗazu ta fannin kuma birnin nan akwai Kurhoyawa, akwai abin ga da sauransu dai. To kuma daga cikin ku Gubawan ake gani Gubawan ma kamar kashi-kashi kuke, waɗansu kamar ba su cikin al'adun matsahin nan da abubuwa da kake bayyana. Ina gaskiya wannan maganar ita ko?
Eh, haka ne, lalle akwai Gubawa Bagaji mai, amma waɗanga gidajen da ka ji na faɗa ma, Kware, Ceɗiya, Bagai, su ne waɗanda ke gadon, sun ka gadi Sarauta ta Baura.
sarauta ta Baura.
Da baka samu mutum daga cikin waɗannan gida uku ba, ko ka gane shi Bagube, bai cin sarauta.
Tsage dai ne ko?
Sannan wannan cagen, ka ce hili shi na ɗan abin mu.
na
Sannan wannan cagen, duk wanda za ka gani da wannan cage, akwai dalilin da ya sa Aka yi shi, aka yi mai shi, akwai sila.
aka yi shi. Haka dai.
Sannan kuma yau ƙabilu da a nan kaga muna da Kurfayawa da Gobirawa da Dariyawa. Kowane akwai lokacin da Ya shigo.
ya shigo.
An san wani Baura na, an san lokacin wani Baura na. A taƙaice nan dai zan ɗan.
Wai to, kahin mu rufe dai, minti ɗaya, kahin mu rufe, shi Akazaman nan da ake ta magana, jikan Baura ne, kuma ko yanzu ka tarihi ya bayyana wanda ka faɗi, jikan Baura ne da sauransu. Ake gani kuma shine a shugaban duk wani Ba'are da ka gani, tsatson Akazama na aka ce gare shi ya hito kuwa, shi Akazaman da sauransu. Shi Akazaman kamar, duk da yake Bagaji ne ya fara samun sarauta ko, kamar da ɗan ka dawo Bagaji ne. Shin ko kana iya waiwayo, tarihi zai ɗan waiwayo muna ga wani Baura na Akazama ya fara samun rawani ko yaya, ko ko dai sai cikin matakin mu na gaba da sauransu?
To, da shike akwai abun ga na gaba, a taƙaice dai.
Akwai ci gaba.
Voilà, a taƙaice ai wadda ta aihi Akazama ita ce ma Fadimo. To ai shi ba shi ɗai na ta aihuwa ba.
Akazama.
Akazama. Bancin shi ai Akwai ƙannai.
akwai ƙannai.
Su akai su huɗu.
Ikon Allah.
Nan kuma wani Tarihi na gashi nan dai.
tarihi. To, madalla. To,
amma Akazama, inda an ka fara bashi sarauta, nan na Bagaji. Ko Bagaji akwai wuri nan da aka ce ma Gwarzange.
Gehen Bagaji ne.
Ba yaƙi yayi ba, ba faɗa ta yayi ba, babu wanda ci Bagaji da yaƙi, balle ka ce yaƙi na ka taho kai an kai kaza, an ka baka. Nan ma dai akwai dai.
To madalla, to madalla, mun gode Malam Hamza da karɓa muna wannan goron gayyata da kai a cikin wannan shiri na Al'adunmu Arzikinmu. Wato masu kallonmu da sauraronmu, kaɗan daga cikin wato abin da muka kalato gare shi, shi Hamza, na tarihin da shahi Gubawa, Baura da Sarauniya, duk da yake bai ƙare ba shirin, ku biyo mu, za ku samu ci gaban wannan shiri, mu ji ina ne, tunda ya kawo maganar ba a ci Bagaji da yaƙi ba, tunda kuma an ce akwai martaba, mu ji wani irin yaƙe-yaƙe ne su Gubawa suka yi a lokuta su waɗannan Baurori da sun ka gabata sun ka yi, da Turawa suka zaka, wani irin gumurzu na, tun da yake ya bayyana Kasomo na Turawa sun ka iske. To lokaci Kasomo ya faɗa ya kwashe da su waɗannan Turawan, da kuma matakin da Arewa ta yaɗu yau har ta kai inda take, da ake kiranta da sunan Tumbin Giwa, ko da mi ka zo an hika. Wato kun dai ji inda muharin ya taso, duk inda ka ga Arewa ga daga inda sila take, nan na abun ya faru. Amma kuma za mu bibiyi wannan tarihi don a walwale muna shi dalla-dalla, mu ji abin ya kawo mu a yau inda ake Arewa gaba ɗaya. A madadin shi wato Malam Hamza Isiyaku da muka gayyato cikin wannan shiri, kuma ya yarda ya ba mu dama ya gutsuro muna kaɗan daga cikin tarihin, tunda mun ce muku akwai ci gaba, ku biyo mu a cikin wannan ci gaba. A madadin su waɗanga abokan aiki da ku da kun ka kasa kunnuwanku na basira tun farkon shirin har kawo yanzu da muka zo ƙarshen wannan shiri na Al'adunmu Arzikinmu, ni na kan da na jagoranci shirin, ke Muhammadu, nake cewa da ku mu haɗu a sati na sama inda za mu kawo muku wani sabon shirin Al'adunmu Arzikinmu. Amma ku ci gaba da bibiyar shirye-shiryen gidan talabijin duniya. Ma'assalam. Malam Hamza, mun gode, godiya muke yi da karɓa muna wannan goron gayyata da kai a cikin wannan shiri namu na Al'adunmu Arzikinmu. Mun gode, mun gode, Malam Hamza. To, madalla.